Banda Turanci, banda Hausa, banda Larabci, banda yaren Sokotanci, banda French. Kina ji? Kina so ki auri saurayinki wanda kike so?
Imedi.
Imedi? Me imedi?
Fulatanci ne kuma baka sa Fulatanci a cikin maganar da kai ba.
Eh to.
Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga bakinka, daga bakinka, abin da ka furta shine zai bi ka. Daga baki, maza buɗe baki, kai buɗe baki, ka faɗi gaskiya. Shirin Abdul Gaya dan ware gaskiya. Tsintsiya.
Amma assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ranki shi daɗe, Hajiya. Sunana Abdul Gaya, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana na Firdausi Yahaya.
A ɗan ɗaga murya.
Sunana na Firdausi Yahaya wacce aka fi sani da Firdausi Yahaya.
Aka fi sani Nana Firdausi Yahaya. Ke wannan garin ce?
Ni a Sokoto ce.
Kin yi yaren Sokoto?
Sosai ma.
To yanzu a interview da zamu yi, zan dinga tambaye ki da Hausa, ki ringa bani amsa da Sokotanci.
Da Sokotanci.
Kin shirya?
Na shirya.
Okay. Samarin ki nawa a Sokoto?
Kai, a Sokoto kaɗai?
Eh, kaɗai kawai.
Saurayi na ɗaya.
A Sokoto?
Eh.
A Kano? A Kano?
A Kanon ban da.
Eh. A Gombe?
A Gombe ma ban da shi.
Bauchi?
Ba ni da, ni saurayi na ɗaya.
Kaduna?
Babu.
Saurayinki guda ɗaya?
Saurayi na ɗaya.
Shekarar ku nawa kuna soyayya da shi? A nan za mu gane tsoho ne kusa.
Saurayi na, eh to ba mu wani daɗe ba.
Yaren Sokotanci za ki dinga ban ansa.
To, awo ba mu daɗe ba.
Ba ku daɗe ba?
Eh.
Kaman shekara nawa ko wata nawa ko sati nawa?
A'a, shekara dai za mu shekara 2 haka.
2?
Eh.
Yanzu kina nufin shekara 2 ne ba a daɗe ba?
Eh man.
Ok. Sai tambaya na na gaba. Wanne me yanzu kaman me burinki, ambition ɗinki a rayuwarki, me wani abu wanda mataki kike so? Misali, kamar ni in ce ina da ambition na zama ɗan siyasa, in zama governor ko sanata ko in zama wani babban malami, kin gane?
Eh.
So ke me ambition ɗinki a rayuwa? Ina wani matakin kike so ki kai?
Mataki wanda nake so in kai.
Eh, ɗaga murya. Eh.
To matakin da nake so in kai, ina so in zama actress. Eh, ina so in zama actress.
Kina so ki zama ya kai ki zama irin kamar su Hadiza Gabon, Fati Washa, Jamila Nagudu, ko?
Eh.
Maryam Yahaya, Tima Yola.
Eh.
Irin shine ambition ɗinki, kina so ki zama yar fim.
Ina so in.
To Allah ya cika miki burinki. Ni kuma ina so na zama shugaban ƙasar Najeriya.
Amin. Allah ya cika ma kai.
Sai tambaya na na gaba. Tsakanin maza da mata, su waye suka fi yaudara?
Kai? Wallahi to dukkan mu mayaudara ne.
Na gode. Babu wacce ta taɓa bani ansar da na ji daɗi kamar ki. Dukkan mu mayaudara.
Mayaudara ne saboda matan mazan zaka ga ba mace ɗaya suke dating da ita ba, matan ma kuma haka.
Kulawa ba.
Gaskiya ba za a ce wai ga wannan wannan ya fi yaudara, a'a. Duka muna yi. Mace da wuya ka ga mace ta tsaya da saurayi ɗaya. Tana da samarinta, shi ma yana da 'yan matan shi.
Eh, amma dai an fi samun kamar matan sun ɗan fi yaudara. Ko? A ai kin san ranar faɗar gaskiya ne yau.
A'a, kuma ka yi son kai. A'a.
An fi na fi ganin kamar samarin matan sun fi yaudara, saboda kin ga mu maza ai mu ko da muna da aure za mu iya zuwa mu soyayya saboda za mu iya ƙara aure.
Wallahi kai.
Ku kuma mata in kuka auri namiji ɗaya ba dama ku ƙara kula wani. Kin ga bana ganin kamar haka a cikin yaudara. Kuma wani lokacin maybe ku kuke ɗan an ce za a aure ku sai ku ɗan fara jiji da kai, ku ɗan fara rawar kai, kuma mutum ya zo ya ɗan irin, kin gane?
A'a, wallahi.
To amma na fi tunanin kamar dai kun fi yaudara, ki ɗan yarda da shi ko da 70-30 ne.
A'a, a'a. Gaskiya ni kaga da na zo na yi adalci, ban wannan ba, ban ɗau kanmu ba, ban ɗau wannan ba, amma
Samari nawa kika taɓa yi a rayuwarki?
Ni ban yi wani samari ba, ni ba na samari.
Ba su wuce nawa ba?
Ni saurayi na ɗaya ne kuma shine wanda zan aura.
Kin tabbata? Yaushe ne bikin?
Eh, insha Allah. To in lokaci yayi za ku sani.
Gobe? Za a inviting ɗin mu?
Eh, insha Allah.
Ɗan Sokoto ne ko ɗan Kano?
To ko ma ɗan ina ne dai za ku sani.
Ba za ki faɗa ba kenan.
A'a.
Ki dai ɗan yana da kyau, kin gane, saboda ya san matsayin shi.
Ko ɗan ina ne ma za ku gani.
Sai tambaya na na gaba. Wanne irin kuɗi za a baki ki rabu da saurayinki?
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab. Nurul Shabab mun kure wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekaru nawa ne yayi a jikin mutum? Muna bada maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Alhamdulillah, cibiyar Nurul Shabab bata saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada maganin istimna'i, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura. Hakan yana haifar da rashin haihuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali, ƙarancin sha'awa, tare da yawan mantuwa, yawan kasala. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, matsalar diabetes type 1, type 2, duk muna ba da maganinsa cikin ikon Allah ana samun waraka. Muna ba da sahihin maganin sanyi, infection, gonorrhea, sanyi mai fitar da farin ruwa, kankancewar gaba, daukewar sha'awa, sanyi na mata, ciwon mara, rashin haihuwa, matsalar jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shita, kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba X63. Sannan kuma muna da reshi a jihar Kano. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nambobinmu kamar haka, ko kuma za ku iya ɗaukar numban mu ta WhatsApp kai tsaye ku yi mana magana. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da zuwanku, sai kun zo.
Kuɗi ba irin daga miliyan 100 abin da ya sama. Kyau ki rabu da shi.
Eh, gaskiya ni dai saurayi na shine wanda zan aura. To kuma yana so na, ina son shi. Ban ga wasu kuɗi da za su ruɗa ni wa'anda zai sa in rabu da shi ba, gaskiya babu. Saboda in muka yi addu'a ma muka yi aure, za mu samu kuɗin insha Allah.
A 'yan fim mata. A 'yan fim mata, wace take burge ki?
Yan fim mata? Gaskiya Maryam Yahaya.
Maryam Yahaya?
Eh.
To a 'yan fim maza fa?
A yan fim maza?
Wa yake burge ki?
Ali Nuhu.
Yallaɓai?
Eh.
Ai shi wannan baban kowa ne, ba wani wanda ake ƙarasa shi wannan ƙurin kus ne ai.
Eh, to haka ne, amma za ka ga ai kawai duk da yana wannan, akwai waɗanda za ka ga ko an tambaye su ba za su ga suna ra'ayin shi ba, ka gane? To ni kawai ina son shi, acting ɗin shi kuma yana burge ni. Shi yasa kawai nake so.
Tsakanin Instagram da TikTok, wanne kika fi so?
Duka ina so.
Zaɓi ɗaya a cikinsu.
Duka ina so saboda duka abu ne wanda nake yi kuma duka ina son su.
Zaɓi ɗaya to, cikin TikTok da Instagram zaɓi ɗaya.
Instagram.
Me yasa kika zaɓi IG Instagram?
Kawai dai na fi son shi gaskiya.
Saboda 'yan packaging sun fi zuwa can ko?
Eh. A'a, ni ba dan wannan ba, kawai dai Instagram shi ya ɗan fi wannan privacy haka. TikTok kuma dai gaskiya na fi son Instagram.
To, kin faɗa. Sai tambaya na na gaba. Yauwa, a tsakanin mulkin Baba Buhari da mulkin Baba Tinubu, wanne kika fi jin daɗin mulkin shi?
Ba ko ɗaya.
Sabida ba ko ɗaya.
Wallahi babu. Ba wanda aka ji daɗi.
Tinubu da Buhari.
Babu.
Ba ki jin daɗin mulkin Tinubu?
Gaskiya ba wanda, to me yi abin ci gaba a mulkin su? Babu.
Kina siyasa ne?
A'a, ni gaskiya bana siyasa. Dan ni bana siyasa ne.
Baki zaɓe ba ma kenan.
Ban yi ba.
Okay. Sai tambaya na na ƙarshe. Banda Turanci, banda Hausa, banda Larabci, banda yaren Sokotanci, banda French. Kina ji? Kina so ki auri saurayinki wanda kike so?
Imedi.
Imedi. Me imedi?
Fulatanci ne kuma baka sa Fulatanci a cikin maganar da kai ba.
Eh to.
Baka sa Fulatanci ba, to Imedi.
Kin lashe wannan zangon. Thank you.